Idan ya cika a dinga kiran masu kwashewa. Yawwa.
Matar aure in sun gani san ba sa ƙin kulawa, ko da bazawara ita ma ba sa ƙin kulawa. Gidan abinci har ma budurwa ba su kyalewa.
Maka da aiki.
Gidan abinci ga wulakanci a cikin gida. Gidan abinci ga rashin
Na ce ba. Na ce ba. Na ce ba. Haba 'yan mata. Kin dai san ina nan ko ba gaskiya ba? Kin san ina nan ina jiran ki. Kuma tun da kika ga na fito ina na ce ba, na ce ba. Ai sai ki dan saurare ni ki ji menene abun. Koya? Na ce
Kace me?
Kamar yayya ba?
Na ce kace me?
A. Wa'azi ne mata, wa'azi nake mata.
Ke me tsakanin ki da wannan?
A ni ba wani abu tsakanina da shi.
Ne mata wa'azi ne. Ka san nan mun gurin ba abinci kawai muke sayawa ba. Bayan abincin mukan yi wa mata wa'azi waɗanda suke zuwa da mazansu, mukan taimake su, in ma kirista ne shi, in ma musulmi ne, mukan ce ki ke ki bi Allah, ki bi annabi, ki bi mijinki, ki bi ubanki. Ba haka nace miki dan Allah dan annabi?
Kai awa za ka mata wa'azi?
A gurin abinci mana. A gurin abinci nakan shiga masallaci in yi wa'azi, nakan shiga coci, ko ba gaskiya ba?
Malam, saurari ni.
Eh.
Ana jina?
Eh.
Daga yau.
To.
Kada ka sake ka shiga gona ta.
To.
Wallahi sai na yi kulikulin kubura da kai, na rantsi da Allah.
Eh to, amma dai ka bari in shiga gonar ta ko ranka ya daɗe. A me aka yi ne kuma ta yi gona?
Zo mu tafi.
Yawa, sannu ko? Saura da me kuma?
Ba komai, na gode.
Iya. Amma da na ɗauka cewa gidan nan gidan matan aure ne. Da na shiga sai na ga ke kaɗai ce a ciki.
A'a, a da dai matan aure ce a ciki, amma a yanzu ni ce a gidan.
Iya, kai. Gaskiya ke babba ce. Kama gida irin wannan ai sai 'ya'yan manya.
A alright, ko kaɗan. Babana ne ya kama mini saboda ina karatu a nan BUK. Ni mutumiyar Kaduna ce. Zaman hostel zai iya zama min takura, shi yasa ya kama mini.
Kai, gaskiya ne da biyu ke? Ce makarantar mu ɗaya da ke kenan.
A haba.
Wallahi, wani department ki?
Political science.
Wow, ni kuma ina civil law.
Wani level?
One level 2. Ke fa?
A level 1 nake.
Ayya. Ni suna na dai Anas. Ke kuma fa?
Mama, amma an fi kira na. Sunana Khadija, an fi kira na amma da mama.
Da mama. Oh, nice name. Right, Khadija. Ni bari in tafi, sai an jima kenan.
To shi ke na gode sosai.
Thank you.
Aha, thank you.
Tun daga tsallaken ruwa abin da ya kawo nan arewa, ubanka waye? Za ka zo mana cikin gidan abinci kasuwar ɗinmu ka dinga zunduma mana hannu kana ci mana abinci. Tun 1901 na buɗe gidan abincin nan ba a taɓa samun hannu a cikin abinci ba. Amma da ke ɗan yarinya ne ka gado ka gandara mana gandaren hannu, ka duba hannun yin iska, ka gandara mana shi a cikin abinci.
Malam, yau na taɓa zuwa wajen nan fa cin abinci.
A kuma nan ya fito ba sai ka tambaya ba, ba akwai doka a rubuce. Tas! Plato! Zo. Ga yamar wace doka ce ta an zindima hannu a abinci? Akwai doka kuma karanta masa.
A dokoki kai.
Da
Yanzu doka da ka fara karya, ka karya dokar section A. Kundin tsarin bakar wannan dokar gidan cin abincin nan, in ka saka hannu to sai a
A yi haka. Madalla, madalla. To kan ga dokar ke. Hey!
To sauran kuma yanzu kaga haka tuwo dai ka samu ka ci. To sai ka biya kuɗin plate.
Yau.
Baka sha lemo ba, wallahi sai ka kawo kuɗin sa.
Madalla.
Wannan wani irin zalunci ne. Daga cin abinci da hannu.
A ban Allah, ban Allah.
Zalunci. Da.
Dokokin da suke a nan na abinci, akwai dokar da in ka taka zigidar za ka bar nan gurin. Sai da ga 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 wani ana ganin da zai ce daga ba zuka aiki. Mu ana ganin sun tsira daga nan gurin. Za ce mu daga zuka aiki. Ka sa hannu abinci. Ka sa hannu a cikin abinci. To wannan shi iya kata kenan wannan ka gama aiki. Malam, in ya gama ya me
Biya ka. Fara biyan kuɗin.
Ha ba, wannan wani irin baƙin zalunci ne.
wannan?
Kai, ka san Allah?
Muga wannan.
Ranka ya daɗe.
Ai ba ta uwar ka bace hular wannan ma na karɓe.
30 sha biki.
Ai to kawo.
Wayata.
Tana jiguna tuma an karɓe ta.
Au?
In ya gama ka karɓe.
Allah sarki, har da waya?
Yadda waya na karɓe.
Ta ka fita.
Gaskiya rayuwar ta 'yan Kaduna da tamu akwai bambanci sosai.
Allah ko?
Kun ga mu yadda kuke allowance ɗin samari mu ba ma yi haka.
Ka dai ka ce. Amma dai an ce Kano ko da me ka zo an fi ka.
Ƙwarai ma kuwa, ko da me ka zo an fi ka, ta dawo cigari mai dala da goron dutse.
Mai mata kuma mai mota ko?
Salamu alaikum.
‘Yar halak. Yanzu ko nake da shirin kiranki.
Ina za ki kira bayan kin samu abin da kike so Anas na taya ki hira?
Ke dai shigo ki zauna.
Hajiya Ummi, sannu zuwa.
Yawa Anas, ya kake?
Lafiya lau.
Dama ashe kun san juna.
Anas ɗin? Ai duk unguwarmu ba wanda bai san shi ba, musamman inda kika faɗi inkiyarsa ba wanda bai san sunan shi.
Ina jin zan zo in bar ku.
Tafiya za ka yi?
Eh.
Amma za ka dawo ko an jima ko?
Eh, insha Allah zan dawo.
A wai tafiya za ka yi?
Ka ɗau alkawari?
Eh, zan tafi.
2 seconds na Allah, bari in ɗan yi step up.
A gaida mutan gida.
Ina ba ni na sha. Dan na ga daga ganin ki akwai magana a ƙasa, na ga bakin ki sai wani motsi yake ta yi.
Ke dai da son jin gulma ko? Mama, dan Allah in tambaye ki mana.
Na'am. Ina jin ki.
Kun daɗe ne da Anas?
Wani abun ne ya faru?
Mm, kawai ina so in sani ne.
Ba mu jima ba da shi kwata-kwata dai, ba mu fi sati 2 ba.
Ce min zaki kun fara daɗewa da shi. To ni dai shawara ta dan Allah ki bi a hankali da shi dan Anas da kike gani bai da hali mai kyau kwata-kwata.
Kamar ya, wani irin hali gare shi?
Ni dai na gaya miki.
Kika gaya min, me kika gaya min? Ai baki gaya min komai ba, ki gaya min irin halin shi. Kin ga sai in san yanayin zaman da zan yi da shi.
A'a wallahi, ni ba zan zama silar rushewar zumuncin ku ke da Anas ba. Amma dai na san nan ba da daɗewa ba. Kunnuwanki ko kuma in ce miki idanunki za su gane miki abin da nake gaya miki. Ki dai ki bi a hankali.
Ki gaya mini mana waye shi, dan ni yanzu kin ɗaure ni da jinin jikina. Dun fa ni a yanzu har na fara son shi.
Magana ya ƙare, ni dai na riga na gaya miki. Ki bi a hankali.
Haka dai kika ce.
Mama, mun gama maganan nan. Ban da sauran magana da zan miki.
Yau dai gashi na ganka.
Hajiya mama.
Na'am.
Thank you. A ni an ta zaki samu.
Wanda za a sa maka. To bari in ba shi wanda ya zo wanda ka kawo shi baƙo.
Ka riƙe bakin ka fa. To. Wato saboda ni ce saniyar ware ko?
Eh, ko irin karen nan ba zai ba, shi fanta yake so.
An nuna min kabilanci.
A ai ruwan ne
To ruwan ma sai in ce na fasa sha. Tunda sabga ce ta kabilu ake mu.
Yi haƙuri ka sha. Yi haƙuri ka sha, kar ka biye shi. Ya harshe ka ko?
ba ni na kawo ba.
Malam Sallau, yau dai ga ka a gidan nan.
Hajiya mama. Ana ta mama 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 na ce kai. Ni dai yau akai nan zuwan ga maman nan dai. A dai wuce wannan gurin.
Gaskiya ne, yau dai ka gani.
Ai dai an rufe wannan babun sai kuma wani.
Haka ne kan an wuce wajen. Amma a dinga kula da zumunci, lokaci-lokaci a dinga gaisawa.
A da wannan kuma fa.
Ko da matsala?
Ba ma karama ba. Matsala fa yake tambaya. Wannan Allah ne kaɗai ya san iya abin da ke cikin ransa saboda tsabar kishi. Saboda kin ce a dinga zumunci.
Kai kuma malamin tsari da iya zance ba?
Ba tsari ba ne ba, gaskiya ce. Kai kuma baka san a faɗe ta ko da yaushe.
What?
Gaskiya ne, dama haka ake son abota ta zama da amana cikinta. Ba kamar yadda wasu suke ɗaukan abota su dinga cutar da junansu ba.
Haka ne. Da yawan mutane sukan ɗauki gidan da ba a dawwama a matsayin rayuwar ɗorewa. Har wasu masu iya magana suke cewa narjul baqa bi darin la baqa laha wa hal sami'ta bi dhillin ghayra muttaqili. Haka ne?
Allahu Akbar.
Ka ci sunan Malam Sallau.
Ya fara.
Ka fara dai kai.
Ba maganar shak bace ba nan. Gaskiya ce a nan gurin.
Wallahi ya fara. Wallahi ya fara. Shak.
Ka fara ko?
Ah, ka dai fara kai.
To in ban abinka ina ka taɓa ganin an yi rayuwa babu addini? Ai taɓa kiɗi taɓa karatu haka aka ce wai rayuwa. In ji masu iya magana. Ko ba haka ba ne Hajiya mama?
Gaskiya ne, addini shine kan gaba.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Ah, to fa. Salau. Ka san me na gani kuwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi mara tsuntsaye yake.
Mura tsuntsayen hawa wani bakon abin da zaka ce wani ka gano mura tsuntsaye?
A'a, mara tsuntsaye ake fa kuma ta shigo Kano.
To ta shigo Kano sai me? Kaga in dai da abin da zaka faɗa ka faɗa. Kina ganin sa haka? Tsokana yake ba wani magana mura tsuntsaye ba. So yake ce mun tsuntsaye gidan gonan mu kaza kaza kaza. Ka faɗa abin da ke ranka. Dan ayi jikan na saba.
Mara tsuntsaye ake. Ta shigo Kano saboda haka a san matakan da za a ɗauka.
Kaga ba ta shigo Kano ba. Ka ce zarar satin da aka saba. In zaka zara je ka zara.
Na ga sai dagewa yake ta yi sai ka ce da biyu.
Da takwas.
Kai ka gaba.
Sorry, bai haƙuri fa. Yawwa, shi za ta kawo sauran. Me za a kawo maka?
Naman titi aka duba.
Ka ga fa dan munafunci wannan mazan sai wani kallon matan nan suke ɗaya bayan ɗaya.
Alright, an gama yallaɓai.
Ka san wani abu?
Hey.
Ai ina gaya ma in da ba mai da gaske ba fa ina gaya ma matan nan fare na mu za su yi fa.
Yar tinke za a tsaya a yi mu gaya musu matsayin mu su san suwaye mu.
Allah ka san wani abu?
Ina jin da.
Zo zo ka. Zo da Allah ka yi. Ai kai ba haka yake ba na gaya ma.
To. Ya aka yi?
Ka san wani abu?
A.
Ya kake gani za mu bullo abin nan?
Kai, ka ga wani munafunci a gurin mazan gurin nan?
Eh.
Har wani kallon su fa suke yi, an fi siyan abincin a gurin su fa.
Yanzu kai da kake tafiya kamar sundukin nan uban waye zai kirawo?
Kai kai kai, ba wannan ba.
Eh.
Mafita muke nema. Na ji an ce yaran nan har karatu suka yi na wannan abar makarantar nan ta girki jami'a.
A haba. Haba. Ka san wani abu?
Wallahi. A sai ka faɗa.
Ai kawai mafita mu ci kawai mu ci da buguzun.
Allah.
Allah kuwa. Ai kurin mu shiga rubutu idan sun san wata ba su san wata ba.
To me za To me za a yi musu? Me za ya za mu?
Kai kaga harkan nan fa kai ka riga ka sani.
Haka ne.
Ai kawai abin da za yi kawai kurin kare jini biri jini.
Ka ce mu ɓadda kama.
Kawai mu ɓadda kama.
Irin abun nan da ake ta furanzanta.
Ye?
Furanzanta.
A ka rabu da wannan, ina gaya ma.
Ba sai an yi shi ba.
Har kan ba taka bace, kar ka ɗebo kanka rigima.
Haka ne.
Bari ka bai Zo mu shiga.
Kai irin ta Kai irin ta daraktan na Shehu Jiha.
Irin ta mai hadda zan mutu.
Salamu alaikum.
Ya kuwa.
Ah, me haka?
A'a, to ba na son wauta ba.
To kuma dai ai ka san me muka zo za mu yi ko?
Ehe.
Ban bayan Allah ba mu san sunan ku ba, kuma ba mu san ku ba, kuma yau kuka fara zuwa gurin nan.
Eh.
Muke so ku gabatar mana da kanku saboda
Yawa, a matsayinmu na tsofaffin ƙwararru a kan wannan aiki, dole sai kun gabatar da kanku. Mun ji ƙwarewar ku kuma mun ji ya daga ina kuka.
Mu ji gogewar ku ba.
To, ni dai suna na Larai.
To.
Na yi karatu a jami'ar Lagos. Na yi digiri ɗina a ɓangaren catering.
To. To. Ah, ai kuma shikenan ke.
Ke
Saura ke kuma, ke ma sai ki gabatar da kanki. Mu ji zurfin karatu.
Na yi jami'ar Obafemi Awolowo. Na yi masterin degree ɗina a kan catering and hotel management.
Allah sarki.
Kuma ko da nake makaranta na samu kwasa-kwasai a makarantu da dama saboda wannan harkar na kware.
Haka ne, haka ne.
Allahu akbar.
To ku kuma fa, ya kamata a ce kun gabatar mana da kanku domin mu san matsayinku da kuma ƙarfin karatu.
Eh. Wannan gaskiya ne. To Island, to sai ka fara.
Wa?
Kai mana.
A'a, kai za ka fara gabatar da kanka anan. Saboda kaga a gidan nan dai gurin nan na cin abinci kai ne oga.
Kwarai kwa, ni Ni ne a gaba.
Kana sama da ni. To.
A da farko na yi karatun jami'a ta a nan Ɗanbatta. Bugu da ƙari, da na zabura sai na je wato Bajoga, sai na karanci ɓangaren wato waina kuma ɓangaren sarrafa ɗan wake.
Haka ne.
Na yi kamar zan tsaya kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba. Sai na da na tayi daga nan ban yi ƙasa a gwiwa ba. Sai na fambeguwa, a nan ne na je na yi digiri na miliyan 6.
To, kai kuma fa naka?
To har kin sa na tana da wani tsohon abu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
A'a, ba wajen maulidi kake ba.
A'a, to kuma in dai za a faɗi sunan mu na wannan ai sai kana janyo abubuwa.
Haka ne.
Wato ni suna na Lanto, kuma suna ne na irin tsofaffin Laraba na Uganda.
Eh.
Ba fa tsofaffi wanda suka takure ba, a'a, tun a can da Larabawan Uganda.
Eh, haka dai kace.
Eh, kuma na yi karatu na ne a nan kwana ɗanja. Kuma na yi kwas ɗina a ɓangaren dafa ɗan malele. Ban tsaya ba na yi ƙasa a buyo ba, aka tashi tsaye a kaina.
Eh.
Aka kashe kuɗi, iya kuɗi, sai da aka sai da gonar gado.
Turƙash.
Allah sarki.
Aka kai ni nan Bankuri. Na ƙarasa kwasa-kwasai na a ɓangaren da ya danganci tubani, ɗan malele da kunun tsamiya da kunun zaƙi.
Eh.
Lalle kun yi karatu. Shi yasa na ga kun haɗu iya haɗuwa.
Kwarai kuwa.
Ai wannan kaɗan ma kika gani.
Ai ba za ki yi girki ba sai an yi miki miyar tsatso.
Dan a kayan aiki muke.
Dan Allah ki yafe mu.
Ba komai, ya riga ya wuce, amma da alkawarin ba za ka sake ba.
Ah, ba zan sake ba, insha Allah ba zan sake ba.
Ni fa yau ina da matsala a gidan nan.
Wace irin damuwa ce? Ki faɗa min kowace irin damuwa ce, daga nan in ta kai mina zan miki maganinta.
Wallahi na yi broke ne, ban da ko sisi. Ni dai na san ina da kuɗi a gidan nan. Amma na nemi kuɗin nan sama da kasa na rasa. Na rasa inda ya shiga. Tun da safe da na tashi sai neman kuɗin nake ta yi, amma tun ban gan shi ba. Ko sace shi ne ma aka yi, oho. Ni mai wanki na ma wallahi nake tunani. Kar ya ga kamar da gangan na ki bashi kuɗin shi ina sane.
Wallahi kin ganna ni ma yunwan nake ji shi yasa.
Ba ga irin ta ba. Ni kaina yunwa nake ji a gidan nan. Tun safe da na breakfast ban ci abinci ba, gashi har yanzu kusan ƙarfe 3 yanzu. Ban kara cin abinci ba, kuma wallahi yunwa nake ji seriously.
Kin gane? Kar ki damu. Ki Je ki shirya mu je gidan abinci mu ci delicious.
To ranka ya daɗe. Yau akwai kuɗi kenan.
Ah, ba na jin kaina yau ai. Je ki shirya.
To shi kenan, ban 2 minutes.
Da kike tsaya.
Ni fa gaskiya bana so mu je mu ci abincin nan bancin ba kuɗi gare ka ba.
Magana abinci da kike ko? To za ki ci abinci ki ƙoshi da nama da lemu. Ke bari in gaya miki, idan baki yi wasa ba har da canji ba. Mu je.
To fa. Bari in ga ikon Allah.
Yawwa, sannun ku ne. Akwai marinda mai ƙirar, kuma muna da biredi mai ƙirar shantu irin zototo ɗin nan. A'a. Humza gurasa kenan, ma'ana banɗasho. Kuma akwai waina 'yar Sudan mai zuma da kanamfari har da masoro. Duk a nan.
Da Allah faɗa. Ban ba. Ah,
Malam, me haka? Ya za ku mutane barna?
yanayin aikin namu ne a haka. Ban Allah. A nan ɓangaren wannan da kake gani, wannan ba samu da shi ɓangaren kunun tsamiya ya karanta. Kaga ko kai wannan bugegiyar budurwar taka mai hanci kamar karas ba ta kama da ɓangaren kunun tsamiya ba. Tsami.
Wace ce mai hancin karas?
Sorry, shantu nake so in ce.
Amma kai wallahi da gidaje ne kai. Yadda ka kalli wannan tarkuɗe da aka ce wani mai hancin shantu.
Yo, duk ba gida da ya kare a kanka, kaga ɓangaren shawarma da cikin fafe da fried rice.
Kai ka sani.
Eh, da son makaroni. Eh, in ka zo nan a nan zaka samu. Wannan sai dai kunun tsamiya.
Kaga, da Allah malam, ba abin da muke so kenan ba. A je a kawo mana fried rice ko kuma jollof rice zan ci ciki.
An gama.
Da lemuka.
An gama. Yanzu da za ka ga ba za ka kakara.
A gidana abinci muke, a gidana abinci muke. Gidana abinci, gidana abinci, gidana abinci, menene ake a gidan gidana abinci, gidana abinci, gidana.
Ya ba.
Oya.
Ni ka shi daɗi. Kai! Wai kai ba kai ka ɗebo na wannan gardin ba ne?
A'a, kai ba kai a ciki na gaya ma wannan dukiyar budurwar.
Kaga, da Allah ku dakata, ku dakata, ku dakata. Kai ɗauki ɗaya ka bani, ka ɗauki ɗaya ka bani, kai ma ɗauki ɗaya ka bani, ka ɗauki ɗaya ka bani. Kaga na raba gaba gaba ɗaya.
Ba ki
To an gama. Bari in haɗa shi da bai.
Eh, kuma dama sa'an nan da shi. Ka'idar kenan. So kake mu karya doka?
Kaga, kada mun katsalin da ba.
Ko kuma kai ba? Allah kai kuma wata rana sai na haɗa ka da ita.
Wa, sai dai haɗa kai da mulki ba dai.
Kai abin da ma nake yi. Ne ma nake yi.
Tsoron cin abincin nan nake. Sun baka da kuɗin da
Kinga, ki saki jikinki, ki ci abincin nan kanki tsaye, ba abin da zai faru. Ki san menene? Zan shiga ban ɗaki, akwai wani uzurin da zan yi.
Okay. Kafa ka jima.
A ba zan jima ba.
Kada.
Ki gama cin abincin mana.
Ana ma gama ne.
Akwai wani plan da na shirya mana ta yadda za mu tsere. Idan mutanen nan suka zo, zan tada hayaniya. Na shirya wani plan ne. Idan na tada hayaniya, ke kuma ki ƙoƙarin yin amai. Kin ji? Ah. Me nake gani haka? Me nake gani? Me wannan?
Ya kai.
Lafiya? Kyankyaso abincin da muke ci? Kyankyaso? Kuwa kawo mana kyankyaso muka ci? To wallahi ba ku isa ba.
Ai na nan masai.
Nanar masaici.
Nana ta masai ko? To ga ƴar uwata da na taho da ita tana yin amai saboda kyankyason da ta gani a cikin abinci. Kuma kuna tunanin wannan abincin za mu biya?
Kai kai kai! Hawa ban Allah, dan ka zo cin abinci, gidan cin abinci na buƙatar nutsuwa. Shi sa wai mutane da yawa suke zuwa, wa'yansu suke zuwa suke neman guri su zauna can gefe.
Natsuwa.
Amma kana har ga wuya, na kana ka.
Natsuwa.
Eh.
To wannan abin da zan nuna maka shi zai sa maka natsuwa.
Malam, ba wani abu da za ku nuna min wanda me zan gani?
Ka duba ka gani. Ka duba ka gani. Kyankyaso ne a cikin abinci. Kyankyaso.
Na zuwa. Wannan iskanci ne duk ko daga gare ku ko daga gare shi. Ban Allah, ya kuri.
Da Allah cika ni.
Ina zuwa dan Allah.
Kaga.
Yanzu kuna tunanin wannan abincin za mu biya?
Ina zuwa.
Kyankyaso a abinci?
Ina zuwa dan Allah, ina zuwa, ya kuri, ya kuri. Ina kuke? Kai! Wannan abincin da suka haɗa nawa ne gaba ɗaya?
7,000 ce, 7,000 kenan.
7,000.
Bakwai.
Bakwai kenan.
Dan Allah, dan Allah ya haƙuri. Dan Allah ya haƙuri. Ɗauke ta kuje. Kun ci banza. Kuje.
Wallahi ba haka sai in tara muku jama'a.
A dan Allah.
Sai in tara muku jama'a wallahi. Aikin banza aikin wofi.
Ya Allah. Ba Allah ya haƙuri. Sanan bai wa Allah.
Ya gudu.
Ta ya waje. Ka ta can waje, ta ya waje. Ka ce mana nan wurin. Wataƙila ma giya ta sha. Giya ta shawo. Take ta zo tana son ta. Waye kuma waye mana wannan ne?
Eh, ta bace wallahi. Wallahi daga ɓangare na take.
Wai Wardas, Wardas. Sunan wani fim ne inda Wardas. Wato na fahimce ku. Nema kuke ku kashe min gidan abincin nan da tusa, ku dinga koran min kwastomomi ko kuma ku jefa min kyankyaso a cikin abinci. To kun san Allah, idan ban kore ku ba zan ɗaga muku red card, jan kati in ji yan bal.
Ranka daɗe, ayi haƙuri, wallahi wallahi ba laifin mu ba ne ba.
To kun san Allah, in ban sallame ku ba to zan kwaso sababbin yan mata, su za su dinga kula da abin abinci.
Haba oga.
Allah kuwa.
To suwa za a kawo kenan?
Ranka daɗe, dama akwai wasu masu hijabi.
Eh.
Irin zindin zindin hijabin nan sun zo neman aiki, sai na ce su tafi.
Eh.
Ba ni nake ɗaukar aiki ba.
Eh.
Na ce sai ka dawo.
Nema na rufe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah kuwa.
An mana kishiya.
Kuma wato Allah taimake mu da kace mu sauka. Ka san irin wannan tusa ta musamman ce.
Eh.
Idan rana ya ɓaci na rinka sako ta. Yanda ka san ranar ko ta ake haka take.
Ai Alasan da kake gani, ranka daɗe, ya ahalin bodari ne.
To amma da
Kai kai, waye karo da
Idan ki fa Alasan ne. Idan ki fara tusa sai ka ji dam
ni ne nan na rarrako ta.
Teburin da sai teburin nan ya girgiza.
dam kamar a san bisa.
Wai.
Kaɗe kaɗe daga ranka daɗe.
Allah. Me haka? Ki dubi tsawon lokacin da muka dawo da gidan abincin nan. Ina ta miki magana kin mun shiru. Wannan wani irin abu ne haka?
Akan me zan maka magana bancin ka cuce ni?
Cuta kuma? Wace irin cuta?
Ai ka gama cutar da ni da ka ɗauke ni ka je ka ciyar da ni da haram. Ka kama duk tsawon lokacin da iyayena muka yi tare da suka tarbiyyantar da ni, ba su taɓa tarbiyyantar da ni da haram ba. Sun suturar da ni da halal, sun karantar da ni da halal, sun ciyar da ni da halal, amma kai rana ɗayan da zaka kama ka ciyar da ni, ka kama ka je ka ciyar da ni da haram. Daman soyayyen da muke tare da kai baka isa ka nemi halal ɗinka ka ciyar da ni ba.
Kin ga mama.
Lokacin da ke gabatar min da buƙatar ki, wallahi babu kuɗi a jikina. Ni kuma bana son ki gabatar min da buƙatar da ba zan iya yi ba. Ni kuma bana son in ƙara baki wata damar da zaki iya zuwa ki je ki roƙi wani.
Amma inda abokinka na ai da ba zai mun haka ba, ba zai ciyar da ni da haram ba. Zai nemi duk inda halal yake ciyar.
Da Allah dakata. Dakata dan Allah. Wannan wace irin magana ce? Ya zaki sani a gaba kina ta mun masifa kuma na ƙyale ki, sannan zaki fara magana cewa da abokina ne da kaza kaza. Ke in kuɗi banza ne ki ɗauka ki biya mana. Ha? Ya zaki ringa alakanta abin da ya faru da abokina?
To shi kenan, ai duk inda kuɗi suke zan neme su in je kuma in biya su kuɗin su kuma in nemi yafiyan su. Dan ni ban isa in zauna da haram ɗin mutane a kaina ba.
Au, kina nufin zaki je ki ɗauki kuɗi ki biya su? Ni ki kunyata ni?
Ai gwara in kunyata ka da in ji kunyar lahira gwara na ji na duniya.
Kina ganin kin haka ki daidai?
Kasuwa. Barka da isuwa.
Yawa.
Oga ya ƙara so kai.
Sannu zuwa.
Ɗan bulkuma.
Yawa.
Sannu zuwa.
Yawa. A'a. Ya kaka. Ƙarfi na yanzu. A ce kuma ban ga nama ko ɗaya ba a nan. Uban waye ya ɗebi nama a nan?
Kamar ya.
Ba. Tone idan ka. Tone idan ka. Ina nama cikin wannan mai.
Na gani ba nama.
Ban ga nama wani can.
Oga kenan. Oga kenan. Ya ranka yi daɗe, ina son ganin ka.
Kana son ganin sa kamanya. Magana ake ta sata nama.
To akwai maganar da za mu yi da shi a matsayinsa na ɗan uwana da ya ɗauko ni ɗora ni akan wannan amana.
Sai a sa da ni a matsayina na ma'aikacin gurin.
Ba maganar da ta shafi kicin ba ce.
To tsaya malam. Tsaya malam. Magana ce za mu yi ta ɗaya bayan ɗaya.
Bismillah oga.
Na zuwa.
Sai zuba muku ido kenan.
Ta tura oga.
A'a, ka bari mana ci in gama.
Ah, to.
To mini oga.
Mu je to.
Oga kenan. Kaga wannan bawan Allah ma asalin aikin nan da ka ɗauke shi ba bincike muka yi a kansa ba.
Ƙwarai kuwa.
To ni na binkito asalinsa.
Ƙwarai kuwa.
‘Ya'yansa 24, cikin ‘ya'yan ma sai wani Egipta bai san sunan wani ba.
A'a. 24.
Kaga komai zai iya faruwa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Kuma wannan bai bincike akan wannan ba. Yaran nan daga nan bakin nan.
To sai ka ɗau mataki.
Wallahi bakin nan zai ci nama.
Sai ka ɗau mataki wa.
Allah. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Alhaji.
An ce ‘ya'yanka sun wuce har ko 20 da nawa?
24.
Ni ɗin? ‘Ya'yana huɗu. Matata ɗaya.
Ranka yi daɗe. Ka kamu ka ɗora ma akan wannan nauyi. Idan ba zai yiwu ba, duk mutumin da aka ce ga wani nauyi ko ta amana an ɗora masa, kuma ina da wani nauyi nasa na musamman a kansa, to dole fa cin amana ranka ya daɗe ya riƙa biyo baya. Idan har yana ganin ni sharin nake masa, ni a sallame ni, ni zan iya haƙura in koma ƙauye wallahi ranka ya daɗe.
A'a.
To ai shi ne.
Ai a yadda ce da amana ta sana ɗebo ku ai ko?
Ƙwarai kuwa, hakika.
Na zo na baku amanar kayana na cikui.
Ƙwarai kuwa.
Takara ta ƙarshe. Kada mutum ya yadda a kama shi cewa naman nan da yake bata a ce a gane shi yake cinyewa.
Oga kenan.
A to.
Allah ya bai ni mai gaskiya.
A'a. Haba. Ba dai ana yi ba a'a.
Shari ne ma, shari ne.
A'a.
Eh, oga ba da ma sallame ni ne tafi.
A'a. Ni dai na faɗa.
Kai, ni kake gaya haka? To yau ina tabbatar maka da cewa sai ka kwana a sel.
Allah dan Allah dan annabi.
Watan kai dai! Kai baka gane me ake nufi ba ko? Kuma ba za ka yi da laifinka ko?
Wallahi Allah, Allah makaranta zani, Allah arowa ne, Allah ko kin ji na ce Allah.
Ga dukkan alamu dai ba za ka gane da me ake nufi ba ko?
Na rantse da girman Allah makaranta, to me kike so?
So nake ka yadda kai ɓarawo ne.
To barawo ne ni.
Tashi, tashi. Caji kanka da kanka.
Allah kuɗin hand out ne. Allah ko kin ji na ce Allah.
La.
Allah ne out.
Cewa fa ne ka caje kanka da kanka.
Kuɗin hand out ne.
Kawo su nan. Ɗayan aljihu. Shikenan sun ƙare gaba ɗaya? Ba saura?
Wallahi shi kenan.
Ka tabbata?
Allah ki caje ni, Allah kuwa.
Hau mashin ɗinka ka tafi.
Zan samu ₦100 in zuba mai.
Kai, a nan za ka tada mu. Anan za ka tada mu mashin ɗin? Ya mashin na ka tada mu ita? Yawwa. Dama yunwa nake ji. Yau Allah ya taimake ni fitar nan akwai sa'a.
Ka ɗauka wannan tambayan da nake maka aminta da mutunci da ke tsakaninka da shi da kuma.
Wai kai. Wai na kuɗin ne, kuɗin kaɗan ba su da yawa.
Eh to ai ka san fa oga cinikin fa yau sai dai a hankali.
Ɗan tsirin kuɗin. Me wani kaso da ce sai dai hankali.
To
Anya ka ɗebo kuɗin ne daga gaba ɗaya daga aljihunka ko wani caji ka.
tun da nake ban taɓa sa kuɗi a aljihuna ba. Waccan durowar ciki kake a rinka zubawa kuma a ciki nake zubawa.
Kai. Kai. Yau fa da ido na ga yadda ake zarga zargi nan ma maza su shiga mata su shiga kuma ya zanga kuɗi haka.
To ai ka san ba eh to amma ai ya kamata ka gane cewar duk mafi yawancin maciya abincin nan na yau ai mata ne, kuma kafi kowa su ne cewar matan nan fa yan gidan tara ne fa, kai kake cewa fa a rabu da su.
To kuma mata sun fi maza cin abinci ne? Kuma yanzu za ka yi ƙidaya matan nan turo maka ne ce ka ba su abinci kyauta.
Eh, ni dai tun da farko nan na buɗe littafi, tun na lissafawa ina rubutawa, tun na lissafawa ina rubutawa, har na rikice ba na gane komai. Kawai sai dan ga wata tana, sai ga wata tai haka, ah ha ba oga nan baya fa na ji ana kiɗan gangi fa, kawai na ji ana ta abin nan.
Masallacin juma'a muka je na ƙarfe 1 nan bakin police station.
Shine.
Kai ni kuma tambaye ka ba. Wai tsohon nan da kuka kwaɗa tafi jiya na karɓe mara riga. Ya
To
Kai? Ya kake ƙoƙarin kisan kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ranki daɗe ba ki mun rai ranki daɗe. Fitsari nake ji ranki daɗe, na gode.
Ina oganka yake?
Iya ciki, iya ciki. Iya.
Shiga ka kira min shi.
To. Salamu alaikum.
Yaya?
Oga, kai baki a waje.
Baki?
Yi baki kai wallahi oga.
Ya
Sai abin ka je suna jiran kai yanzu oga.
Da abun duka hannu.
A haka suka zo sakita. Wallahi haka suka zo sakita. Amma dai oga.
Kayan jikin su baki ne ko koraye?
A'a, da jaka dai suka zo. Ni na ji ƙarar wani abu da amma ban san me ba.
Jaka.
Eh.
Down.
Kai, inna lillahi.
Ka ce mutanen mu ne. Sai mutanen mu ne. Yawa. To wane ne yake mana abin?
Ni ce nan. Zo zo nan, zo zo, ina ku je? Zo nan, ku zo, ku zo. Zo nan. Zo nan.
Eh.
Ina da buƙata, ina son ganin lasisin gidan abincin nan.
Ranki daɗe, lasisi. Ai ba wani abu muke na abin nan ba ranki daɗe. Kuma wallahi da miki kika yi min wallahi tallahi. Baya kusa wallahi.
Diran mikiya.
I wallahi.
Eh, diran mikiya ai marasa gaskiya na masu ake wa diran mikiya ai. Don haka kada ka bata min lokaci, so nake in ga lasisin gidan abinci.
Wallahi ranki daɗe babu ba ma yin komai a gidan nan sai da izinin ku. Wallahi Allah.
Oke, hukuma ne suka baku izini ku dinga kisan kai kenan?
Kisan kai ranki daɗe kuma kisan kai gidan abinci gidan kowa ne zuwa ake a ƙoshi ba gurin ake cuta da kowa ba.
To ai kamata ya ma gaba ɗaya gidan abincin nan a kulle saboda tsafta da wasu abubuwa, kamata ya a kulle gidan abincin nan?
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ta faɗa.
Ban gane gaskiya ta faɗa ba.
A'a, misali ka san
Ban gane gaskiya ta ban gane gaskiya ta faɗa ba.
A a a a.
gaskiya ne.
Ya ban gane gaskiya ta faɗa ba.
A gaba.
A wai nuna masa ne.
To shikenan, za a kulle gidan abincin nan na shekara 18.
La haula ila lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan
Wai kai bai ban zaga mai gami ya dan Allah dan annabi ki da ki haƙuri. Ni duk abin da kike tunanin wallahi zaki ga mu zan ba da goyon baya wallahi Allah. Dan Allah ki taimaka mana ki haƙuri. Allah.
Ba na buƙatan komai, ban son komai naka.
Dan Allah dan annabi ranki daɗe dan Allah ki haƙuri ya Rasulullahi.
Ba na buƙatan komai.
kullum sai ya dake mu. Kullum sai ya dake mu.
Wallahi ranki daɗe saboda rashin tsafta shi zan ki dukan su.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi Allah.
To na ji.
Allah ranki daɗe ki haƙuri menene abun yi ki taimaka min.
Naji.
Yawwa.
Kawo abin da suke aljihunka to gaba ɗaya.
To
Kuma daman yanzu na tattare komai na danka. Ana ma kwat.
Ka tabbata shi kenan?
A'a, akwai raguwar kuɗi a
a gidan ku?
Idan fa na laluba na kama ka akwai sauran ragon kuɗi a ciki, to na tabbatar da cewa wallahi sai an kulle gidan abincin nan na shekara 38.
Allah ba ki haƙuri ni zan iya zaki dirma ki caje ni.
Shikenan.
Wallahi ranki daɗe ni nake.
Sannan kuma za a dinga yi ana zagayo ku ana duba ya abubuwa suke.
Wannan ba matsala nake, wannan ba matsala. To madalla.
Rinka zagayewa kan lokaci.
Madalla madalla ranki daɗe, madalla ranki daɗe. Na gode.
Me nace da ita?
Ashe ba ka da mutunci.
Ai ba wani abu nace.
Wato kai farin ciki ma kenan kake abin da ya faru ko?
A'a.
A gidana abinci muke, a gidana abinci muke. Gidana abinci, gidana abinci, gidana abinci, ga gidana abinci. Menene ake a gidan? Gidana abinci, ga gidana abinci, gidana abinci. Matar aure in sun gani san ba sa ƙin.